Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya. Littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin ta kai ta kawo ta cika mace kuma ta isa ta zama matar sarki ko gwamna. Kai Sumayya ma ta cancanci ta zama matar shugaban ƙasa. Me kuma kake da buƙata a tattare da ita? Sumayya tana da kyau daidai misali, kana kuma tana da kyawun halaye. To me kuma ake nema a wurin 'ya mace? Kafin mu ci gaba, ga wani saƙo daga tashar Algaita Media. Assalamu alaikum jama'a ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media. Sakamakon cire ranaku biyu da muka yi daga cikin ranakun karanta littafi, muna gabatar muku da wannan shiri mai suna Ɗan Adam. Shiri ne da zai baka dama ya baki dama, ya bawa dukkanin marubutanmu dama wajen rubuto takaitaccen labari.
Adam fa bai gane ba.
Wanda yake ɗauke da faɗakarwa. Walau labarin da ya faru da kai a gaske, walau kuma labarin shikaya. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah, muna roƙonka yanda ka ba mu ikon farawa lafiya ka sa mu gama lafiya. Ƙwarya ta biyu ƙwarya, kashi na 38. Yarima Ali girgiza kansa ya shiga yi tare da faɗin, Shatima, don Allah mu bar wannan maganar domin yarinyar nan ba ta da ilimin da za ta yi goyayya da ni ta kowane fanni. Shatima ya ce, matuƙar tana da ilimin addini to ba ka da matsala. Wani ilimin boko da kake gani duk wannan ba damuwa ba ne, ilimin addini shine abin dubawa, saboda haka ina mai baka shawara akan ka yi wani abu akan yarinyar nan. Yarima, idan ka tsaya sanya to ni ma zan shiga kawai, saboda ɗabi'un yarinyar suna burge ni. Tana da kyawawan ɗabi'u tana kuma da kyawawan halaye. Idan ba ka son ta haƙiƙa to ni zan shiga na aure ta. Ina son mace mai tarbiyya da hankali da tunani ko don na sami 'ya'ya masu tarbiyya. Yarima Ali tsayawa ya shiru yana kallon Shatima yadda ya dage yana kwarzanta kyawun yarinyar da kuma kyawun ɗabi'unta. Ya ce masa, to shikenan, kar ka damu, zan zauna na yi tunani a kan maganarka game da maganar auren yarinyar. Shatima ya ce, yauwa, ko kai fa wallahi na yi maka sha'awar yarinyar, ina so na ga ka aure ta saboda haƙiƙa kun dace da juna. To bayan fitar Shatima, Yarima zama yana tunani a kan maganar su. Shi ma kansa ya san cewa yarinyar tana da kyan halaye wanda kowane namiji zai so ya ga ya auri wannan yarinya. To amma idan ya zauna ya yi duba na tsanaki kuma ya yi tunani, sai ga cewa yarinyar ba ta dace da ta zamo matarsa ba. Ba don komai ba saboda ita ɗin maƙasƙanciya ce, baiwa ce kuma a ƙarƙashinsa. Babu yadda za a yi auri baiwarsa a matsayinsa na yarima, matsayinsa na ɗan sarki. Ba macen da ta dace da shi sai 'yar sarki ko 'yar wani mai mulki. Ko Lawisa ma zai aure ta ne kawai ba don yana son ta ba. Kawai dai abin da yasa zai aure ta don ya hango akwai mamora a jikinta shine dalilin da yasa bai damu ba. Amma ai abin kunya ne a gurinsa abokanansa su san matsayin matarsa Sumayya, san ba tsarar aurensa ba ce. Amma bari zai yi duba na tsanaki a kan al'amarin. Zai iya aurenta, amma ko da ya aure ta, ba zai yarda ya haihu da ita ba, zai aure ta ne kawai ta kasance masa matar biyan buƙata. Wannan ce shawara ta ƙarshe da ya yanke wa kansa. Bayan kwana biyu al'amura sun yi sauƙi. Na kasance kullum idan na fita daga gidanmu kai tsaye gurin karatu nake wucewa. A can nake yini ne ta karatun Alƙur'ani mai tsarki, da ma kuma sauran littattafai na addini. Na kasance sai yamma liƙis nake dawowa gida. Tambaya da babana ba su fahimci cewa na daina zuwa sashen Yarima aiki ba, domin ba a gida nake yini ba, shi yasa ba za su taɓa fahimtar komai ba. Ko da Haruna ya tare ni da maganar kasa ɓoye masa na yi, ban ɓoye masa ba saboda na san irin ƙaunar da yake min. Na fito na bayyana masa komai. Ya daɗe yana jimanta abin kafin daga bisani ya ce da ni, gaskiya Sumayya, ni ma ban goyi da bayan ki ci gaba da zuwa ba. Sumayya, ki yi zamanki a gida, idan Mama Fulani ta kirawo ki akan maganar sai ki san abin da za ki gaya mata.
Na ce masa, to shikenan Haruna. Da wannan muka rufe maganar Yarima, muka shiga hirarmu ta soyayya. Yarima Ali tun baya damuwa da rashin zuwan Sumayya har ta kai ta kawo ya fara damuwa da rashin zuwanta. Kullum idan zai ci abinci sai ya yi takaicin Sumayya, domin sam Suwaiba ba ta iya girki ba. Wani lokacin ma idan Suwaiba ta girka masa abincin, yadda ta ajiye abincin haka za ta zo ta ɗauki abinta. Wani lokaci kuma idan ta kawo masa abincin, idan ya buɗe ya ci loma ɗaya zuwa biyu ya ji babu daɗi, kiranta yake yi ta zo ta ɗauki abincin, ya ta yi mata masifa irin wadda yake yi min. A kanta yake huce fishinsa a yanzu. Suwaiba ta ringa da na sanin zuwanta sashen Yarima. Yarima Ali umartar Gimbiya Lawisa ya yi da ta riƙa kawo masa abincin da zai ci, domin ba zai iya zuwa ya tinkari mahaifiyarsa da maganar barin Sumayya ba. Don ya san tabbas idan ya je shaida mata cewa Sumayya ta daina zuwa sashen nasa, to dole ne za ta binciki ba'asi. Wannan dalilin ne sa shi ya kasa zuwa gurin mahaifiyar tasa da maganar. Shi yasa ya umarci Lawisa ta riƙa kawo masa abincin daga sashen su. Ita kuwa Gimbiya Lawisa abin nema ya samu, kullum za ta zauna ta yi masa girke-girke, ta barbaɗe shi da maganin mallaka ta kawo masa. Safe da rana da daddare aikin kenan a gurin Gimbiya Lawisa. Haka Gimbiya Lawisa za ta kawo abincin ta zauna yana ci suna hira. Ita dai babban burinta kullum shine maganinta ya yi tasiri. Ai kuwa haƙarta ta cimma ruwa, domin yanzu sun daina faɗa. Farin ciki tamkar ya kashe ta. To bayan kimanin wata 2 al'amura na ci gaba da tafiya cikin natsuwa. Yanzu na manta har na daina fargabar abin da zai biyo baya. Tunda na ga har an ɗauki tsawon wannan lokacin Mama Fulani ba ta aika an kirawo ni ba. Ganin cewa har yanzu ba a kira ni an tuntuɓe ni da wata magana ba. Wannan dalili ya sa hankalina ya kwanta sosai. Ni kuwa na ƙara zage dantse na ci gaba da karatuna. Maganar aurenmu da Haruna kuwa an tsayar da lokaci wata 6 masu zuwa. Mahaifina da mahaifin Haruna har gaban mai martaba suka je suka shaida masa abin da ke faruwa. Sarki ya nuna farin cikinsa, kana kuma ya sa mana albarka tsakanina ni da Haruna. Soyayya ta ci gaba da ƙulluwa tsakanina da Haruna mai ƙarfi sosai. Ita kuwa a ɓangaren Lahira baƙin ciki ne ya ci gaba da tasgune ta. Domin kuwa a yanzu haka Lahira ta ɗauki gaba da ni, ba ta ma yi min magana kwata-kwata. Na tari Lahira na tambaye ta dalilin da yasa ta daina yi min magana, amma ta ƙi faɗa min. Ganin haka ne ya sa ni ma sai na tattara ta na yi watsi da ita na ci gaba da harkokin gabana. Ɓangaren magajin sarki kuwa abin sai godiyar Allah, domin cikin nasara da yardar Ubangiji ya fara aiki a asibitinsa. Yayin da jama'ar gari ke ta zirga-zirga a cikin asibitin domin nemarwa kansu da 'ya'yansu lafiya. Kamar dai yadda ya faɗa a ranar walima, to hakan asibitin ya kasance. Asibitin na ɗauke da ƙwararrun likitoci waɗanda suka san aikinsu. Wannan dalili ne sanya har manyan mutane masu kuɗi na zuwa a duba lafiyarsu. Abubuwa na ci gaba da wakana sai godiyar Allah a maɗaukakin sarki. Yanzu ta kowane fanni buƙatarsa ta biya, saura abu guda ne kawai ya rage masa. Shi ne yadda zai tunkari hadimarsa ya shaida mata cewa ya yanke shawarar aurenta kamar yadda ta buƙata a farko. A yanzu Yarima Ali ya amince zai auri Gimbiya Lawisa tare da ita da Sumayya a rana ɗaya. To sai dai amma ya kasa tunkarar Sumayya ya shaida mata maganar, kullum da maganar yake kwana yake tashi. Gaba ɗaya kunya yake ji ya haɗa idanu da ita saboda abin da ya yi mata. To sai dai yana tunanin tilas ne je sami mahaifiyarsa ya shirya mata wata maganar akan dalilin rashin zuwan Sumayyan sashen nasa. Ƙarfe 8:30 ya sami mahaifiyar tasa. Ta idar da sallah tana kishingiɗe a kan darduma tana jan carbi. A natse Yarima Ali ya zauna a gabanta tare da miƙa gaisuwa a gare ta. Ta amsa fuskarta cike da fara'a da walwala a kai. Ta ce masa, babana, kwana biyu aiki ya ɓoye ka, bana ganin ka a kan lokaci. Murmushi ya yi tare da faɗin, wallahi kuwa mama, wannan dalilin ne ma yasa na yanke shawara cewa kullum zan riƙa shigowa mu gaisa kafin na fita, domin bana samun shigowa sai dare. Mama Fulani ta ce, ai kuwa hakan shine daidai, domin yana da kyau ka riƙa shigowa muna gaisawa. Kallonsa ta yi a tsanake tare da faɗin, ina da fatan komai yana tafiya daidai cikin kwanciyar hankali da natsuwa.
Yarima Ali ya ce, "Alhamdulillahi mama, komai na tafiya daidai. Jama'a sai jin daɗi suke yi da alkhairin da kuka yi musu, kullum sai faman addu'a suke yi muku tare da fatan alkhairi." Murmushin jin daɗi Mama Fulani ta yi tare da faɗin, "Alhamdulillahi, dama babban burinmu shine mu farantawa mabukata rai. Kai ma kuma Allah ya saka maka da alkhairi ya baka ladan abin da kake yi." Ya amsa cike da farin ciki ya ce, "Amin mamana." Ɗakin ne ya ɗauki shiru na kimanin minti 5 kafin daga bisani ya ɗago da kansa a natse ya dubi mahaifiyar tasa. Ya ce, "Mama, yarinyar nan da take yi min aiki kwana 2 ta ɗauke ƙafa ta daina zuwa, ban san dalili ba. Ni kuma rashin zama ya hana ni shigowa na shaida miki. To shi ne sai yanzu da na dawo da wuri na ce bari na shigo na shaida miki. Ko za ki aika a kirawo ta ta zo gani ga ki ga ita sai ta faɗi abin da aka yi mata ta daina zuwa aikinta." Mama Fulani ta miƙe zaune da sauri tana kallon Yarima Ali. Fuskar ta ɗauke da mamaki take kallonsa ta ce masa, "Babana, har tsawon kimanin kwana nawa Sumayya ba ta tare da kai?" Kame-kame Yarima Ali ya soma yi yana ƙoƙarin ya tuno tsawon kwanakin da yarinyar ta ɗauka ba ta zuwa aiki. Ganin yadda yake ta kwane-kwane ya sanya Mama Fulani ta ɓata rai tare da ɗaure fuskarta, murya a kaurare ta ce masa, "Babana, baka da gaskiya. Duk yadda aka yi kai ne ka kori yarinyar nan da baƙin halinka." Da sauri Yarima Ali ya ce, "Haba mamana, kada ki min wannan shaidar. Wallahi ni ban yi mata komai ba, kawai wayar gari ne na ga ta daina zuwa. Wannan dalilin ne ma yasa na ce ki aika a kirawo ta ta zo gani ga ki a gabanta. Ta faɗi abin da aka yi mata." Mama Fulani jikinta ne ya sanyi ta ce, "Tsawon wannan kwanakin babana, a ina kake samun abincin da kake ci? Ni dai baka taɓa zuwa ka ce min kana buƙatar abinci ba." Ajiyar zuciya Yarima Ali ya sauke tare da faɗin, "Ki kwantar da hankalinki mama, na gane abin da kike nufi. In Allah ya so ya yarda ba za su yi min komai ba kuma ba za su yi nasara a kaina ba. Insha Allahu babu abin da za su yi ya same ni." Mama Fulani ta ce, "Allah ya sa. Amma dai duk da haka ni dai ka faɗa min inda kake samun abinci kana ci." Ta ƙara shi maganar idanuwanta suna kansa. "Mama, Lawisa ce take kawo min abinci daga ɓangaren su." Mama Fulani shiru kawai ta yi tana kallonsa tana girgiza kanta. Shikenan ta riga ta san sun wanke sun bashi ya sha, sai dai kawai ta dage da addu'a. Ba tun yau ba Mama Fulani ta san wace ce Hajiya Ƙarama. Mace ce mai biye-biyen malamai wadda kuma ta riga ta ɗora 'ya'yanta akan turba mara kyau. Wannan dalilin ne sa kwata-kwata ba ta sha'awar auren nasa da Lawisa. Domin ta riga ta san tabbas za su yi ta yi wa yaron nata sirkulle. "Mama, akwai matsala ne? Na ga kin yi shiru kina girgiza kanki." Yarima Ali ne yake yi wa Mama Fulani wannan tambayar. Ajiyar zuciya Mama Fulani ta yi sannan ta ci gaba da magana ta ce masa, "Babana, bani da abin da zance sai dai addu'a. Dan Lawisa ta ka maka abinci ka ci ba laifi ba ne tunda ita ce matar da za ka aura. Amma dai shawarar da ni zan baka, idan har Lawisa ta kawo maka wani abu na ci ko na sha to ka tabbata kafin ci ko amfani da shi ka yi addu'a." Jiki a sanye Yarima Ali ya ce, "Babu damuwa, insha Allahu zan kiyaye mama kuma zan ci gaba da yin addu'a." Wayarta da take kusa da ita ta ɗauko ta kirawo jakadiyarta. Umarnin kiran Sumayya ta bata. Bari mu miƙa godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu. Kuma mu miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi, waɗanda suka yi kwamen a farko-farko daga na ɗaya zuwa na biyar. Asama'u daga Riyadh ita take da kwamen na ɗaya a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 37. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Maryam Sale daga garin Tawa a jamhuriyar Nijar ita take da kwamin na biyu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 37. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sai kuma Sadiya ita take da kwamin na uku a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 37. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Khadija Dodge ita take da kwamin na huɗu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 37. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki.
Aisha Hassan ke da kwamen na biyar a cikin littafin Ƙwarya Ta Bi Ƙwarya kashi na 37. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu ranar Litinin, inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Muna kuma ƙara tallata muku sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ku danna mata subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Ga masu sha'awar karanta rubutaccen littafi kuma, za ku iya ziyartar shafinmu na yanar gizo mai suna Arewa Magic News a kan adireshinmu www.arewamagicnews.com.ng.